خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 7 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 4 miladiya 2022. Yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma a cikin Suratul Baqara, wanda yake jiya mun ƙarasa karatu a cikin aya ta 29, inda Allah ta'ala yake cewa kaifa takfurun ne ko? Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawatin, ko wanda yake wa huwa bi kulli shay'in alim. Muka karanta wannan aya, muka yi bayanin gaɓoɓin aya ɗin. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Muka ce duk abin da yake doron ƙasa Allah ta'ala ya halicce shi ne domin mu wa'azuntu, mu lura, sannan kuma mu kankance da mutuwa, mai yadda akwai sakamako da hisabi, sannan kuma don mu yi amfani da su, sannan don mu yi amfani da su mu samu ƙarfi wajen bautawa Allah. Sannan Allah ta'ala ce su mastawa ila sama, sannan Allah ta'ala ya nufi sama. Muka ce al-istiwa huna so da ya ta'addi bi ila, an yi saɓani kashi biyu, wasu ka ce ma'anar shi irtafa wa ala, wasu ka ce ma'anar shi ne ƙasada. Muka rinja da wannan fassara ta ainihin ƙasada ɗin ko. To sannan Allah ta'ala fasawa hunna sab'a samawatin, Allah ta'ala ya daidaita su sammai guda bakwai. To haka muka rinja da cewa an fara halittar ƙasa ne kafin sama a karatunmu da ya gabata. Yau insha Allah za mu ɗora kuma wani babi na gaba daga cikin babuka na ayoyi. Wannan sabon babi ne, sabon kuma karatu ne, shine aya ta 30. Malam Musulun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala yana cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, ka tuna lokacin da an Ubangijinka ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani khalifa a bayan ƙasa. Ƙalu, sai su mala'ikun suka ce, a taj'al fiha man yufsidu fiha, yanzu ya Ubangiji zaka sanya a cikin ƙasar wanda zai barna a cikinta, wa yusfiku dima, kuma ya dinga zubar da jine nai, wa nahnu nusabbihu bihamdik, alhalin mu ga munan muna tasbihi da.
Da yabo da godiya da jinjina gare ka, wa nuqaddisu lak, kuma muna tsarkake ka. Qala, sai Allah ta'ala ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamu, lalle ni na san abin da ku ba ku sani ba. Haka Allah ta'ala ya ce mala'iku ɗin. To wannan aya ɗin, kamar yadda Imam al-Qasimi ya faɗa a cikin littafin shi Mahasin Ta'wil fil Fawaid al-Mustanbaqa min hadhihi al-aya, littafin shi Mahasin Ta'wil, a fa'idoji da aka fitar daga cikin wannan aya ɗin, yana cewa wannan aya ɗin tana mana nuni akan tasliyatun nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, lallashin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam an takzibin nasi, akan yanda mutane suke ƙaryata shi, wa muhajjatihim fin nubuwati, da kuma da suke jayayya da anin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da annabtakan shi, bi ghairi burhanin, babu wani dalili, ala inkari ma ankaru, akan inkarin abin da suke inkari na annabtaka ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wa butlani ma jahadu, da kuma bata abin da suke musu akai. Fa iza kana al mala'ul a'la, nan ana lashin manzo Allah, mushrikai da kafirai da Yahudawa da nasara sun ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam, suna jayayya da manzo Allah akan annabtakan shi, ba su yadda annabi ne shi, duk da sun sani amma sun kangare. To Allah ta'ala sai ke lallashin manzo sallallahu alaihi wa sallam da suka da wannan aya din, sai Allah yake nuna mishi fa iza kana al mala'ul a'la, idan ya zonto waɗannan tawaga madaukaka mala'iku kenan, al muslim ala annahu yahtasimuna, an misalta cewa su ɗinnan za su iya anin jayayya, wa yatlabuna bayan, kuma su nemi bayani, wal burhan, da dalilai, fi ma la ya'lamu, cikin abin da ba su sani ba. Fa ajdar bin nas, to wannan shi fi cancanta ga mutane, su Yahudawa din da nasara da kafirai da mushrikai, an yakunu ma'zurin, zanto abin ba uzuri, a ba su uzuri, ba wai a ba su uzuri akan cewa a ƙyale ba za musu hukunci ba, a ƙyale ba za musu ba, a bi su a hankali dan za su gane. In har yanzu mala'iku suna buƙatan dalili, suna tattaunawa da husuma zuwa ga ani Allah cikin abin da ba su sani ba, bayan Allah ce ga abin da yake so yayi, amma kuma suka ce suna ganin bai dace a hakan nan. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima. Aga suna gaba a wannan, wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, alhalin mu muna tasbihi gare ka, muna yabo da jinjina gare ka, muna tsarkake ka, sai ka sa wanda zai zo yana barna a bayan ƙasa na zubar da jini, ya Allah. To haka nan ya Muhammad, idan an samu wasu daga cikin mutane mushrikai Yahudawa suna jayayya da kai akan abin da ka zo da shi, kai haƙuri. Ga mala'iku mala'ul a'la suna tattaunawa tare da ainihin Ubangiji akan abin da ya zo musu da shi, su ban san shi ba. Kaga shi kenan dan adam in ka zo mai da abin da bai sani ba, tabbas ya yi jayayya da kai. Da ka ya Rasulullah, ka yi haƙuri akan abin da suke faɗi a kanka. Wa bil anbiya, da kuma yanda su ɗin ma sauran mushrikai da kafirai suke jaya da annabawa. Sai Allah ta'ala ya umarci manzan Allah shine an yi amilu su sauran annaba ɗin su mu'amalanci kafirai kama amala Allahu mala'ika al-muqarrabin, kuma da Allah ta'ala ya mu'amalanci mala'iku na kusa da shi. Ba wani abin da ya ci musu. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ba ku sani ba. Da haka Allah ta'ala zai ɗora kawo musu ainihin hujjoji mataki mataki. Da haka nan kuma annabawa, musamman kai manzo sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka mu'amalanci waɗannan kafirai kamar yadda Allah ta'ala ya mu'amalanci mala'iku. Ai fa alayka ya Muhammad, ya lazimce ka ya Muhammad, an tasbira, ka yi haƙuri, ala haula almukaddibin, akan waɗannan da suke ƙareta ka, wa tarshida almustarshidina, sannan ka shiryatar da waɗanda suke neman shiryatuwa din. Ba dukkan mutane ba su ƙareta ka ya Rasulullah, ba dukkan mutane ba ne suka nisanci da'awarka, Ba dukkan mutane suka kangare maka ya Rasulullah. Waɗanda suka ƙaryata kai haƙuri a kansu, waɗanda kuma suke neman gaskiya shiryata da su ga ainihin gaskiya ɗin. Wata a ce ahlul da'awa, ka je ma waɗanda suke buƙatan a kira suke neman gaskiya bi sultanil bayyin, da ainihin dalilai bayyanannu. An bayyana wannan ko? Sai shi al-Imam al-Qasimi yake cewa hazal wajhu huwa alladhi yubayyinu ittisal hadhihi al-ayat bima qabla. Wannan fuska din ita take bayanin saduwar wannan aya wa iz qala rabbukal mala'ika da sauran ayan da suke baya. Da tasliya lallashin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tabbasi an samu wannan. An bayyana wannan ko? To shine Allah ta'ala saukar da aya din wa iz qala rabbuka, wa iz ɗin nan malamai suka ce maf'ulun ne shi li fi'il mahzufi. Iz din maf'uli ne ga wani fi'ili mahzuf wanda ke an shafe shi. Wa taqdiruhu, abin kaddarawan shi ne waskur ko uskur, wal ma'ana waskur ya Muhammad, ka tuna ya kai Muhammad, iz qala rabbukal mala'ika, lokacin da an Ubangijinka ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya khalifa a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya zo musu da abin da ba sani ba, da haka ne suka ɗora tattaunawa da Allah ɗin. Ka tuna wannan ya Muhammad, ba fa kai kaɗai ba ne. Da haka duk wani halitta musamman ɗan adam in ka zo mishi da abin da bai sani ba dole zai yi jayayya da kai. Wa'annan mala'iku ka tuna, ni ma lokacin da na zo musu da abin da ba sani ba, ni ma sun tattauna da ni, sun kamo abin da suke hujja ne gare su, ni kuma abin da na gaya musu na san abin da ba sani ba. Haka ya Muhammad ka tuna wannan. To a nan As-Siddiq Hassan Khan a cikin tafsirinsa Fathul Bayan yana cewa bayan ya kawo wancan ma'ana ta an al-isdin, ya ce maf'ulun lil fi'l mahzufi wa taqdiruhu uskur, bi ma'ana waskur ya Muhammad iz qala rabbuka lil mala'ika. To sai yake cewa kullu ma warda fil Qur'an, duk abin da ya zo a cikin Alqur'ani min hazan nahw, na kwatankwacin irin wannan, fa haza sabilu, wannan shine hanyar haka zaka fassara shi. Ai ma'ana anna kullu ma fi is, duk inda ga a cikin Alqur'ani an ce is ɗin nan, fal amil fihi, amilin sa shine waskur ya Muhammad. Haka duk inda ga Alqur'ani haka abin yake. An bayyana wannan ko? To wannan shine abin da malamai suka tafi akan shi. Amma Abu Ubaida yana cewa is ɗin nan innaha za'ida, ƙari ce. Amma kuma washtadda alaihin nakir, malamai sun tsananta ainihin inkari gare shi. Daga cikinsu akwai Imam Qurtubi, Imam Zajjaj da Nuhas, suka ce haza khata, wannan kuskure, ya ce is nan za'ida ce. Suka ce is a nan ismu ne wa hiya zarfu zaman, suna ne kuma zarfu zaman ne shi, laysa mimma tuzad, ma'ana is bai daga cikin abin da ake ƙara a kai shi, bai daga cikin wannan. Wa radda alaihi Ibn Atiyya, Ibn Atiyya mishi raddi akan wannan magana tashi, wa Tabari, Imam Tabari da kuma jam'un min al-mufassirin suka mishi raddin wannan da ya ce isnan za'ida ce, suka ce ghairi za'ida, suka ce ismun ne na an zarfu zaman. Sannan duk inda yake a cikin Alqur'ani fi'ili ne, maf'ulun ne shi, fi'luhu mahzufun, taqdiruhu waskur ya Muhammad, ka tuna ya kai Muhammad, ko kuma wanda ake magana da shi, ko bai Yahudawa ne ko Nasara misali wani. An bayyana wannan ko? To wannan is din tana da ainihin kishiya shine iza, akwai is akwai iza. To me ma'anan is din kuma me ma'anan iza din? Sannan kuma me bambancin da yake dan su, mal farqu bainahuma? Man Bagawi rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa yana cewa is da ainihin iza harfa tauqitin, harfa ne guda biyu, sunaye ne guda biyu waɗanda suke nuni akan iyakance lokaci. Duk suna magana akan lokaci ne. Yace illa anna is lil madi, is yakan yi nuni ne akan zamanin da ya shuɗe, iza kuma lil mustaqbal, yakan yi da zamanin da zai zo nan gaba, shine iza ɗin ke. Amma kuma wani lokaci qad yudau ahaduhuma mudil akhar, akan sanya ɗaya a matsayin ɗaya. Akan yi amfani da is maimakon da fi'ili madi ko lokacin da ya shuɗe, An kawo shi lil mustaqbal. Aka amfani da ainihin iza, maimakon lil mustaqbal sai aka kawo shi lil madi. Akan yi hakan, amma asalin fassarar su haka yake: iz lil madi, iza kuma lil mustaqbal. Al mubarrid shi kuma yake cewa iza jaa is ma'al mustaqbal kana ma'anahu madiyan. Ma'ana izan is yazo da ainihin fi'ili wanda ke mustaqbal, mudari mustaqbal kenan, to ma'anan shi madi, madi yake zuwa, kamar da Allah ta'ala ya ce wa iz yamkuruka ladina kafaru, wa iz yamkuruka alladhina kafaru. Yamkur ɗin nan, wa iz yamkuru bika ko wa iz yamkuru bika alladhina kafaru, wa iz yamkuru bika alladhina kafaru. Aga yamkur din ai mudari ne shi, mustaqbal. An bayyana wannan ko? To ma'anan shi madi, yani is makaru bika alladhina kafaru, makaru madin shi kenan. Sannan ce mu iza ja, iza ma al madi, idan iza ta zo tare da fi'il madi, to kana ma'ana mustaqbal shi ma. Ka qaulihi, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fa iza ja'at tamma, iza ja'a nasrullah. Kaga iza ja'a, ja'a, fa iza ja'at tamma, ja'a fi'il madi. An bayyana wannan ko? To ma'anan shi yaji'u, mustaqbal kenan. Iza ja'a nasrullah, nan gaba in ga cin nasara na Allah ya zo ga wannan addini, to ga abin da zaka yi, mustaqbal misali kina ake. To nan wajen da ya ce wa is qala rabbuka lil mala'ikati, kaga wannan izne ya zo da anin qala. Me qala nan? Madi. A ga asalin maganar shi haka yake zuwa, asalin shi kenan ko? Nan ya kawo wanda ake samun canji tsakanin su ne, amma dai asalin shi haka yake: is lil madi, iza kuma lil mustaqbal. Ka tuna can baya lokacin da Allah ta'ala ya cewa mala'iku, lokacin da ainihin ubangijin ke cewa mala'iku, tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Dama can an riga halicci mala'iku kafin zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. To ake lallashi manzo Allah da wannan ainihin kalma din, wa is qala. Wa is ɗin nan fasarar shi kenan wannan ko? Sai ce qala rabbuka, wa is qala rabbuka, lokacin da ubangijin ke ci. To wannan rabbuka ɗin nan sai zan ce walamma kana al-khitab lin nabi, lokacin da ya zanto magana da manzon Allah ake yi sallallahu alaihi wa alihi sallam, saratul rububiyya huna min aqsamir rububiyya khassatul khassa. To nan rububiyya din sai ta zanto tana daga cikin kaso na rububiyyatul khassatul khassa, ta daga cikin ubudiyatul khassatul khassa. Wa iz qala rabbuka, rabbukum nan kafin nan waye ake magana da min waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. An bayyana wannan ko? To nan ƙari akan bayan muke a baya, akwai rububiyya khassa, akwai rububiyya amma, akwai rububiyya khassa, akwai rububiyyatul khassatul khassa. Haka nan ma akwai ubudiyya amma, akwai ubudiyya khassa, akwai ubudiyyatul khassatul khassa. To a nan wa iz qala rabbuka, rabbuka ɗin nan di ya zo da fuskokin wa'annan kamar guda uku dan gane akan su. Amma a nan rabbuka ɗin nan ya zo da an rububiyyatul khassatul khassa, ubudiyyatul khassatul khassa, duka ya zo da su. To a nan ma za mu ɗaukan kenan ubudiyya da rububiyya sun kaskashi. Ma'ana ubudiyatul makhluqul lil khaliq, rububiyyatul makhluqul lil khaliq tanqasimu ila thalath aqsam, kashi uku ne. Na farko muka ce akwai ubudiyatul amma ko rububiyya amma, ubudiyya amma ko rububiyya amma. Ma'ana a ce ubudiyya amma, dukkan mu nan bayin Allah ne gabaki ɗaya mu, duk kowa da kowa, duk wani halitta. Rububiyya amma kuma dukkan halittu Allah ne yake azurta su, yake ba su abin da suke buƙata. Amma ɗin ke dukkan halittu duka ake. To wannan ubudiyya amma ko rububiyya amma ya ake gane ta? Malaman tauhidi suka ce dabiduha, yanda ake gane ta in ka bi ayoyin Alqur'ani mai girma ko hadisan manzo sallallahu alaihi ingantattu da suka yi magana akan rububiyya ko kuma suka yi magana akan ainihin ubudiyya. Dabiduha shine an tarda fil adilla mutlaqa, ta zo a cikin dalilai Nassoshin Alqur'ani ko hadisan sallallahu mutlaq min ghairi idafatin ila Allah, ba tare da an jingina ta zuwa ga Allah ba. Haka mu wannan wa qala rabbuka an idafa zuwa ga Allah ko? To wancan zo mutlaqan ba idafanta zuwa ga Allah ba. Shine dabit ɗinta. Mai da Allah ta'ala yake cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. In kullu man fis samawati wal ardi, duk wanda yake cikin sammai da ƙasai, face ya zo wa Allah yana abdan, bawa ne Allah. A ganin ubudiyya ce amma, kowaye, duk kowane irin halitta zai zo wa Allah yana matsayin bawan Allah. An bayyana wannan ko? Nan ma kuma shiga cikin rububiyya amma shi ma'ana. Duk inda aka samu ainihin ubudiyya amma, rububiyya amma ta shiga ciki. Dan dukkan wa'annan bayan Allah gabaki ɗayansu, Allah ne yake hore musu abin da suke buƙata. Haka ubudiyya amma inda ake gane ta shine an tarda fil adillatil mutlaqa min ghairi mudafatin ila Allah, idafa ila Allah, ba a jingina zuwa ga ani Allah ba, ƙa'idar kenan. An bayyana wannan ko? To haka nan take zuwa. Haka a nan falam yudifa ilayhi, bai jingina zuwa ga Allah ba. Haka an wajen wannan rububiyya din ko wannan ubudiyya amma din, kad yashtaruku fiha kafatul khalq, duk halittu sun shiga cikin wannan, duk sun yi tarayya a cikin wannan. Barruhum wa fajiruhum, mutumin kirki su mutum banzan su, mu'minuhum wa kafiruhum, mu'minan da kafirin su. To wannan irin ubudiyya din ko rububiyya ɗin nan, wannan ubudiyya amma ko rububiyya amma, wannan la taktadi arrida, ba ta hukunta yadda. Ba wai sai Allah ta'ala ya yarda da aikinka ba ne ka zanto bawan shi. Ba wai sai Allah ta'ala ya yarda aikinka ba ne zai baka abin da zaka rayu da shi. Amince maganan ko? Wannan la taktadi arrida wala taktadi arrahma wala al-maghfira. Dan ka zanto bawan Allah, wannan bai hukunta Allah ta'ala ya yarda da aikinka ba, kuma Allah ta'ala ya maka rahama dan tausayinka ne Allah ta'ala ya yi maka wani abu, ko kuma Allah ta'ala ya gafarta maka, bai hukunta wannan. Kowa da haka, da mutumin kirki da mutumin banza, da musulmi da kafiri, dukkan su bayan Allah ne. Dukkan su duk abin da suke buƙata dan sarai Allah na ba su. Duka Allah na ba su. An bayyana wannan ko? To nan kuma na gaba kuma shine ubudiyya khassa ko rububiyya khassa. Wannan kuma ita ce ake kira ubudiyatul uluhiyya, rububiyya uluhiyya. An bayyana wannan ko? Ita ake da wannan duka ake. Wa hiya ubudiyatun ibadillah as-salihin. Ita ce ubudiyya ta bayin Allah salihai. Ita ce rububiyya ta bayin Allah waɗanda suke ainihin salihai din, hakan ne suke. An bayyana wannan ko? Ita ce da wannan duka ake. Nan a babin da muka yi magana akan wancan na rububiyya khassa, ita ake kira rububiyya wacce ake kiranta ta uluhiyya. An bayyana wannan ko? Ubudiyya uluhiyya ko rububiyya uluhiyya ko ubudiyya khassa. Idan muka ɗauke shi a matsayin rububiyya uluhiyya, wancan rububiyya amma duk bayin Allah shi yake azurta mu. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ard. Tambayi mushrikan ya Muhammad, wane ne yake azurta ku daga sama da kuma ƙasa? Duk halittu Allah yake azurta mu. Dukkan arzikin mu yakan zo daga sama, yakan zo daga ƙasa. Dukkan da musulman mu da kafiran mu, mutanen kirin mutanen banzan mu, duk Allah yake ba mu arziki. Kaga wannan rububiyya ce amma. Sannan kuma ubudiyya amma, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir Rahman abda. Kaga wannan rububiyya ce wanda take amma, uluhiyya ce amma duk wannan. To sai shi wannan da yake maganan ubudiyya khassa, shi kira ainihin ubudiyya al-uluhiyya ko rububiyya al-uluhiyya. An kira nan rububiyya uluhiyya. In na ce rububiyya uluhiyya, in an ce uluhiyya kai bawan Allah ne am.
Amma kuma Allah ta'ala keɓance ka saboda ka anshi musulunci, ka anshi uluhiyya, kana bauta Allah. To Allah ta'ala yakan keɓance ka da wani abu na arziki dan yadda da bauta mashi da kake. An binci wannan wanda yake ajiya mun karanta kwatankwaci irin wannan ayin Alqur'ani mai girma inda Allah ta'ala ya qul man harrama zinatallahi allati akhraja ibadihi wat tayyibat min arrizq, ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Aga namu ne misali ke wannan zina din da tayyibat min arrizq din, Allah ta'ala ya ba kowa da kowa, kuma ba abin da yake haramun sai abin da Allah ya haramta. Amma kuma Allah ta'ala ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya, na waɗanda suka yi imani a nan duniya. Allah ta'ala ya halitta abin da ya ba su dan su samu ƙarfi su bauta mishi. Kaga wannan rububiyya ce uluhiyya, saboda matsayinka na mumini Allah ya baka abu. Kafiri yana ci ne saboda sanadiyarka. An bayyana wannan ko? Ya samu ne saboda sanadiyarka shi kafiri din duka. Amma kuma a babi na ainihin uluhiyya wacce take ainihin ubudiyya khassa, shi muke ta ainihin ubudiyya uluhiyya, ita kuma shine hum kullu man ta'abbada lillah bi shar'i, shine duk wani bawa wanda ya bauta zuwa ga Allah shari'a shi wa akhlasa lillahi fi ibadati, ya tsarkake ainihin bautar shi ga ainihin Allah shi kadai. An bayyana wannan ko? A gane wannan ubudiyya khassa din ko rububiyya khassa, ita ce kuma ake kira ubudiyya al'uluhiyya, rububiyya al'uluhiyya. So da ka anshi musulunci, ka keɓance Allah shi kaɗai zaka bautawa, to nan kai bawan Allah ne keɓantacce, baban wa Allah gamamme ba. Bayan Allah gamammu, musulmai da kafirai da mutumin da mutum banza. Bawan Allah keɓantacce shine mutumin da yake ya yarda bauta Allah shi kaɗai, yi murna Allah. So shine ubudiyya khassa. Sannan kuma dukkanmu muna ƙarƙashin rububiyya amma, don duk wani arziki Allah ta'ala yake ba mu. Sannan kuma akwai rububiyya khassa, rububiyya uluhiyya, wanda yake mutumin da riƙe addinin musulunci sai Allah ta'ala ya bashi abinci, sarrafa abinci, sarrafa abin da yake buƙata zuwa ga abin da Allah yake so. Shi mai kawo wancan qul man harama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wa tayyibatin rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Nasu ne suke da wannan. To ita wannan ubudiyya khassa din, ko ubudiyya uluhiyya, ko kuma rububiyya uluhiyya, ko rububiyya khassa, me da din da ake gane ta? Mun san wancan da ake gane wancan ko dabi din take. To dabi din wannan suka ce fil adilla, a cikin nassan Alqur'ani mai girma da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, annaha taridu, takan zo ne mudafatan ila Allah, an jingina ta zuwa ga Allah. Shine kamar da Allah ta'ala yake cewa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'alal ardi hauna. Wa ibadur rahman, aga ibad ubudiyya ce aka jingina zuwa ga Allah. Aga wannan bayin Allah ne ke bantattu, sun fita daga cikin bayan Allah gamammu dan sun anshi musulunci. Wa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'alal ardi hauna, bayan Allah waɗanda suke tafiya a doran ƙasa cikin nutsuwa. To wannan ya hukunta duk wani musulmi, duk wani musulmi ya shiga cikin wannan, da siddiƙi da waliyi da salihi, duk sun shiga cikin wannan, suna cikin ubudiyya ne khasa, su suke da wannan. An bayyana wannan ko? Sai kuma ubudiyatul khasatul khassa shine wani wa iz qala rabbuka lil malaikati. Kaga manzo Allah yana cikin musulmi ko bai cikin su misali kina kai, amma kuma a musulmin yana wani mataki, sai aka ce mai qala rabbuka, ubangijinka ya Muhammad. Ubudiyya khasatul khassa, an tsamu manzo Allah kuma a cikin khawas na anin bayan Allah ne. An bayyana wannan ko? Wannan ubudiyya ta anin khasatul khassa hiya qismun min aqsamil ubudiyya al-uluhiyya, tana daga cikin kaso na ubudiyya al-uluhiyya. Dan bautar Allah ya sanya annabawa suka samu wani matsayi a wajen Allah sama da mu. Dan yadda suke bauta Allah ba mu kai wani matakin ba, ba za mu iya ba, sai dai mu yi gwargwadon abin da za mu iya yi. Wannan ubudiyya khasul khasa hiya al-anbiya, Tana ga annabawa ne, wal mursalin, da anin manzani, alladhina la yubarihim wa la yudanihim ahad, babu ɗaya wanda isa ya gasa da su, babu ɗaya wanda ya isa ya kusance su wajen bautan Allah, fi ibadatin lillah, wajen bautar su ga ani Allah. An bayyana wannan ko? Ita kuma dabi ɗinta yanda ake gane ta shi zaka ce hiya kullu ibadatin tudafu ila annabi min al-anbiya, duk wata bauta da aka jingina zuwa ga wani annabi daga cikin annabawan Allah, hiya ubudiyatun khassatun khassa. An bayyana wannan ko? Mun da Allah ta'ala ya ce wazkur abdana ayu innahu kana abdan shakura. Wazkur abdana wa iz qala rabbuka, aga an jingina zuwa ga wani ɗaya daga cikin annabawan Allah duka. Kaga buɗe ce khassatul khassa, su suke da wannan. To a nan wajen wa iz qala rabbuka lil malaikati, wa iz qala rabbuka, wannan wajen ubudiyya ce amma ce ko khassa ko khasatul khassa, khassatul khassa ko yake cikin wannan duka. Haka an keɓance manzo Allah da wannan zance, wannan nashi ne yake da wannan. An bayyana wannan ko? To nan kuma da ce wa iz qala rabbuka, iz qala rabbuka, wannan fi'ili na qala din an jingina shi zuwa ga waye? Zuwa ga Ubangiji. Wa iz qala rabbuka, wannan kuma yana nuna isbatul qawl lillah, tabbatar da magana ga Allah. Allah na magana. Wannan shine aqidar mu ta Ahlus sunna wal jamaa, Allah na magana. Sannan kuma magana Allah wa annahu bi harfin wa sautin, yana magana da harafi da sauti. Dole ka ƙara wayannan abubuwa guda biyu dan ka fita daga cikin aqidan asha'ira da kullabiyya da maturidiyya. Dan asha'ira, kullabiyya, maturidiyya sun yadda Allah na magana, amma ba harafi babu sauti. To kai dole ka ƙara Allah ta'ala yana magana bi harafin wa sautin, da harafi kuma da sauti. To shine ka fita daga cikin aqidar wa'ancan mutane. To wannan cewa Allah ta'ala isbatul qawli lillahi wa annahu bi harfin wa sautin, tabbatar da magana ga Allah, sannan magana Allah da harafi da sauti. Wannan shine mazhab Ahlus sunna wal jamaa was salafus salih min as-sahabati wat tabi'in wa a'immatul huda wa man ba'dahum, da duk wanda suka biyo bayan su. Wannan shine aqidar su. Sabanin wannan aqidar din, aqidar ta bid'a, ba sunna ba ne. An bayyana wannan ko? Me yasa muka ce Allah ta'ala yana magana da harafi da sauti? A dai cikin wannan aya din isqala rabbuka akwai dalili akan haka din. An bayyana wannan ko? A cikin aya din yu'khazu kaunuhu yatakallam bi harafi, za a iya riƙa dalili cewa Allah ta'ala yana magana da harafi. Me yasa? Daga maganar shi inni ja'ilun fil ardi khalifa, magana Allah iz qala rabbuka lil mala'ikati, me ya ce mala'iku din? Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ko li'anna hadhihi hurufun, inni ja'ilun, inni hamza, nunun ya'un, ja'ilun jimun, harufa ne dukansu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Daka Allah ta'ala yana magana da iz qala rabbuka lil mala'ikati, me ya ce musu? Inni ja'ilun fil ardi madha khalifa. Haga harufa ne wa'annan duka. An bayyana wannan ko? Sannan kuma yu'khazu kaunuhu, za a iya riƙa a cikin dai wannan aya din kasancewan Allah ta'ala ya takallam bi sautin, yana magana da sauti. Annahu khadul mala'ika, Allah yana magana da mala'iku ne bima yasma'una, da abin da suka ji. Sun ji sautin magana, sun ji sautin inni ja'ilun fil ardi khalifa, sun ji sautin daga. An bayyana wannan ko? Banda ma wannan akwai hadisi da tabbata cikin Musnad Ahmad bin Hanbal da sinadi ingantacce. Ran tashi alƙiyama za mu zo ran tashi alƙiyama yadda manzo Allah ya buhuman uratan gurlan buhuman, za mu zo tsirara ba mu da kaciya, buhuman babu komai tare da mu. Suka ce ya Rasul Umar buhum, me buhum? Ce babu komai tare da mu. An fahimci wannan ko? Fa yunadi bi sautin, sai Allah ta'ala ya kira da sauti, yasma'uhu man ba'uda kaman qarub, wanda yake nesa zai ji wannan sauti kamar wanda yake kusa. Aga bi sauti, aga Allah ta'ala yana magana da harafi da sauti, yana magana da wannan. An bayyana wannan ko? Idan ka ce Allah ta'ala yana magana ba sauti, za a yi magana? Ya za ta da ainihin wa'annan asha'ira maturidiyya kula suna tafa gauniya, ba su da dabi'in wajen magana Allah ne. Daka Allah ta'ala yana magana da harafi da sauti.
Kuma balantana ma Qur'ani dukkan shi magana Allah ne. Sannan Qur'ani harufa ne kuma sauti ne, dan ana jin me ake karantawa a cikin su. An bayyana wannan ko? To nan kuma har ila wa iz qala rabbuka ɗin nan, mun tabbatar wa Allah ta'ala magana da harafi da sauti. Har ila kuma isbatul qawli lillahi ala hadha wajhi min kamalihi, tabbatarwa Allah magana ta wannan fuska din da harafi da sauti yana daga cikin kamal na Allah, cika na Allah. Bal huwa min a'zami sifatil kamal, yana ma da mafi girman sifofi na cika. An yakuna Allah, Allah ya kasance mutakalliman bima sha'a qawlan, yayi magana da abin da ya so kasancewar shi wa shar'an kuma mata sha'a kai fa sha'a, lokacin da ya so kuma yanda din Allah din ya so. Sannan kullu ma yahs fil kaun, duk abin da yake aukuwa a doron duniya ɗin nan, fa huwa ka'inun bi kalmati kun, yana kasancewa ne da kalma ta kun. Kun kuma harufa ne, kuma sauti na fito a cikin su ko? Innama amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. An bayyana wannan ko? Kullul kaun, duk halittun duniyan nan, muradullahu qadar, Allah ta'ala ya nufi ta hanyar kaddara, ya kaddare su. An bayyana wannan ko? Daka wannan shine qaulul lahi alkauni. Qaulul lahi alkauni shine duk wani abu da Allah ta'ala ya halitta, ya halicce shi da an kun fayakun. Innama amruhu iza arada shi an yaqula, alqaul an yaqula kun fayakun. Alqaul alkauni alqadari kin wannan alqaul alkauni alqadari. Amma da alqaulul la kashi biyu ne, akwai alqaul alkauni alqadari. To shine duk wani abu da ya kasance a doron duniya ɗin nan, muradullahi ne qadaran bi kalmati kun fayakun. To amma qawluhu ash-shar'i, magana Allah ash-shar'i, fa huwa wahyu, shine wahayin Allah allazi awhahu ila rusuli wa anbiya'i, wanda ya wahayin shi zuwa ga annabawan shi da manzannin shi. An bayyana wannan ko? To nan wa is qala rabbuka lil mala'ikati, wannan qaul din kauni qadari ne ko kuma qaulun ne shar'i? Kauni alqadari. An bayyana wannan ko? Wa iz qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan kasantar, zan halitta, zan sanya wani khalifa a bayan ƙasa. Kasantarwa halitta. Da haka muka ce wa kullul kaun muradu qaddaran, duk wani abu da ya kasance a ruwan duniya manufar Allah ne a kaddarance. Allah ya kaddara abin sai a gudu. An fahimci wannan ko? Sai ce lil mala'ikati, iz qala rabbuka lil mala'ikati, lil mala'ika din. To wannan lil lamu din suka ce li ta'diya, lamun ji ta'diya, ai mana ta'addiyatul qawl lil maqul lahu, lamun ce da take sadar da magana ga wanda ake magana da shi. Lamu din Allah ta'ala iz qala rabbuka lil mala'ika, yake magana da mala'iku, magana Allah ta sadu zuwa ga mala'iku, sun ji abin da Allah ta'ala yake faɗi. Amma ji wannan ko? Sai ce al mala'ika jam'un mufraduhu shine malakun, mufradin shi kenan ko? Mala'ika ɗin shine malakun. Al mala'ika kuma suna da yawa. Wali ahli ilm, ga anin ma'abota ilm fi ishtiqaqihi, wajen ishtiqaqin wannan suna na ani al mala'ika suna zantuka guda biyu. Ya aka daga wace kalma ce aka fitar da sunan al mala'ika? Zance na farko, wasu malamai suka ce innahu mushtaqqun min alaka, alaka hamza lamun kafin alaka, mahmuzul asl, asalin shi na da hamza alaka, wal mim fihi za'ida, sannan kuma mimun da yake cikin shi kare ce, mala'ikatu, mala'ikatu ma ai akwai mu a cikin shi ko aka ce za'ida, ƙari ne a ci, fa yakunu mala'ikatun ala wazani mufa'alatun. An gani ko? Mufa'ala, mala'ika mufa'ala. To wannan shine zancen jamhur na ma'abuta ilimi. Suka ce walabzul mala'ika asluhu min al-aluk, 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 asalin shi kenan al-aluk. Al-aluk ma'anar shi ar-risala.
Daga an al'aluk aka samu al-mala'ika. Sannan kuma al'aluk ɗin ma'anar shi shine ar-risala, manzo, saƙo, ɗan saƙo. An fahimci wannan ko? To ma'anar al-mala'ika a wannan ishiƙaƙi ɗin shine ar-rusul. Fa ma'ana lafazin mala'ika ala hazal ishiqaq, akan wannan ishiqaqi ɗin shine ar-rusul. Haka wasummiyatil mala'ikatu bi hadha al-ism, an ambaci mala'iku da wannan suna ne al-mala'ika lirrisala, dan 'yan saƙon Allah ne, manzannin Allah ne, Allah na aiken su. Suka ce annaha rusulullahi, domin su manzannin Allah ne, bainahu wa baina anbiya'i, tsakanin Allah da annabawan shi. Wa rusuluhu, sannan kuma manzannin Allah ne, litanfiz awamirihi, dan zartar da umurce umurcensa, fi tadbiril kaun, wajen anin tadbir, jujjuyawa na anin halitta da duniya, na kawo ruwan sama, zafi, sanyi da abin da ya kama da wannan. Duk manzannin Allah ne, don kowane mala'ika akwai aikin da Allah ba. Akwai mala'ika ruwa, akwai na iska, akwai na duwatsu, akwai na komai duka. Haka manzannin Allah ne fi tanfiz awamiri, wajen zartar da umurce umurcensa, fi tadbiril kaun, wajen jujjuya duniya din, na tsarin da Allah ta'ala yake buƙatar duniyar tafi a kanta, su suke da wannan. Wannan ishtiqaqin farko kenan ko? Sai na biyu suka ce lafazin almala'ika an samo shi ne daga anin malakun. Wancan muka ce alaka ko? Wannan kuma malakun, shi kuma gairu mahmuz asl, babu hamza a cikin asalin shi. Suka ce wala hamza fihi za'ida, hamza din ƙari ce a ciki. Sai ya kunu mala'ika, sai to lafazin mala'ika ya zo akan ma'anin fa'aila, fa'aila haka zai kuma. Fa lafazin mala'ika ala hadha al-asl al-mulk, al-mulk haka zai kuma al-mulk. Wa huwa al-akhdh bil quwwa, shi kuma mulki shine riko da ƙarfi, min al-fi'l malaka allazi yadullu al quwwati, wanda kina kan ƙarfi, wa shidda da tsanantawa. Wa summiyatil mala'ika, bi an kira mala'iku bil quwwa li'annahum ulu quwwatin wa shiddatin, ma'abuta ƙarfin da kuma tsanani. A wancan farko ar-risala, wannan kuma al-quwwa wa shidda ko? Haka aka ambace su daga ake. An bayyana wannan? To wayannan ishqai nan guda biyu na ar-risala ko wal quwwatu wa shidda, duk wayannan yandabi fi wasfi, yana dabbaƙo a cikin sifan mala'iku, duk sifan mala'iku ne duka ake. An bayyana wannan ko? Da haka nan al-mala'ika bi ma'ana ar-risala ya zo a cikin Alqur'ani da yawa shi, inda Allah ta'ala yake cewa alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ika rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Alhamdulillah, yabo da jinjina da godiya sun tabbata ga Allah, fatiris samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da ƙasai, ja'ilil mala'ika, Allah ta'ala wanda ya halicci mala'iku su zanto rusulan, ko ja'il mala'ika, ya sanya mala'iku rusulan zanto manzanni, uli ajniha, ma'abuta fikafikai, masna wasu bibbiyu, wasu lasa wasu uku uku, warba wasu huɗu duka ake. Aga an kira su rusulan a nan wajen ko? Aga wancan fassara da ake maganan cewa asalin shi daga al'aluku ar-risala, da haka nan shi ma fito a cikin Alqur'ani mai girma. An bin janna ko? Da kuma inda Allah ta'ala yake cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusula, Allah ta'ala yana zaɓa manzanni daga cikin mala'iku. Haka shi ma dai ya fito annan ko? Hatta iza jaa ahadukum al-maut tawaffatu rusulana wa hum la yufarritun. Aga rusulana ana maganan mala'iku dai duk ila Allah ta'ala yake magana akan su. Yana ta inna rusulana yaktubuna ma yamkurun, lalle manzanninmu suna rubuta abin da suke makirci akan shi. Duk da maganar mala'iku, manzanni ne su ila yau duka. Sannan kuma al-mala'ika bi ma'ana al-quwwatu wash-shidda, shi ma sifan su ne da ya zo da ma'anar malakun ko ya zo ma'anar al-malaku, ya zo da wannan ma'ana ɗin duka ake. Shine inda Allah ta'ala yake cewa alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk suna da wannan duka ake. Haka nan mala'iku manzanni ne ma'abota ƙarfi da kuma tsanani. A kusa ta shigo duka biyun kenan ko? Mala'iku manzanni ne na Allah ma'abota ƙarfi da kuma tsanani, haka suke, suna da wannan. To me ake kira mala'iku? Al-mala'ika nan da ishtiqaqi yanda aka ciro su, Su wane ne waɗannan manzannin? Su wane ne waɗannan masu ƙarfi da kuma tsananin nan? Su waye waɗannan? Su waye su? To malaman tauhidi sun tafi akan cewa lam yunqal anis salaf wa ahli sunna wada'u ta'rif istalahu alaihi lil mala'ika. Ba a nakalto ba daga magabatanmu ko daga ahli sunna sanya wani istilahi ga ainihin mala'iku, a ce al mala'ika istilahan ga ma'anar shi nan, ba a rubuta wannan. Sai dai ko suka ce bal amar ruhu ala ma jarar adatun bihi fil alfaz ash-shar'iyya, sun gudanar da shi ne bisa ga al'adarsu kamar yadda suke gudanar da duk wani lafazi na shari'a da ya zo a cikin Qur'ani ko hadisi manzo Allah. Mala'iku mala'iku shikenan kawai. Haka suka zo da shi suka ɗabbaka mishi wannan. Lakan ba su wa kansu wani takalifi ba akan su menene an ma'anar mala'iku istilahan, ba su zo da wannan daga cikin magabatan. To sai dai dole a yi tsokaci. In ka duba cikin littafai, har ma wasu daga cikin ahli sunna din sun tasirantu da fassarar mala'ika da malaman ilmul kalam suka yi. Za a yi tsokaci akan wannan ɗin. Duk da haka na an samu a wajen malaman ilmul kalam almutakallimun sun yi ta'arifin anin mala'iku, sun rubuta a cikin littafansu, kuma wasu daga cikin ahli suna mutaakhirun sun ɗauko wannan ta'arifin kuma suna amfani da shi, bayan kuma a cikin ta'arifin akwai kurakurai da yawa a cikin shi. Ga ta'arifin su nan da suka ce al mala'ika hum ajsamun latifatun nuraniyya laha al-qudra ala at-tashakkul bi ashkal mukhtalifa wa maskanuha as-samawat. Amma jannan ko suka ce al mala'ika, mala'iku, hum ajsamu, wai mala'iku jukkuna ne, latifa. In an ce latifa ba masu ainihin nauyi ba, kamar ka ce iska ai latifa ce ko, kamar a ce hayaƙi shi ma latifun ne, shi bai da wani nauyi. Nuraniya kuma haske ne su. Lahal qudra, suna da iko ala tashakkul akan sirkida bi ashkali mukhtalifa, rikida da nau'uka daban-daban. Suka ce maskanuha, wurin zama wa'annan mala'iku, suka ce as-samawati, shine sammai. Nan ne wurin zaman mala'iku din, samman nan su ne wurin zaman su. Har suka kawo ta'arifin su kenan suka kawo akan hakan. To nan malaman tauhidi na Ahlus sunna wal jama'a sun ce fi hadha ta'arif mulahazat, akwai mulahaza mai yawan gaske. Da haka wannan ba ta'arifin mala'ika ba ne shi, kuskure yake cikin shi. Mulahazan farko, innahum qalu fi ta'rif mala'ika bi annahu ajsamu, sun ce a cikin ta'arifin mala'iku sun ce ajsamun jukkuna ne su. Sai suka ce faɗin cewa mala'iku ajsamun, suka ce bid'atul lughawiyya wa bid'atul shar'iyya. Biɗa ce a cikin malaman lugha ma sun ce wannan biɗa ne, shari'a ma sun ce biɗa ne. Da haka a cikin lugha ma a kira mala'iku ajsamun biɗa ne. Suka ce li'anna lafzul jism, domin lafazi na al-jism a cikin lugha huwa al-jasad wal badan wal jussatu. Abin janna ko shine wani abu wanda yake a cakuɗe, a cure da gabbai da jini da jiri suke gudanar a cikin shi, shine aljasad wal badan wal jussa, irin jikin mu kenan wannan, kuma irin na dabbobi da muke da su haka sai suke da wannan, haka suka ɗauka. To wannan shine abin da manyan malaman lugha suka ambata, kamar irin su Jauhari, irin su Asma'i, irin su Abu Zaid da ma wasu daga cikin malaman lugha. Da suna cewa la tusamma ar-ruhu jisman, duk abin da ke ruhi ne ba kan shi jiki. Mala'iku kuma ruhi ne su, mala'iku ruhi ne, duk abin da ke ruhi ne ba a kira shi jism. Walal hawa, haka nan ma iska ko abin da ke sarari shi ma ba a kira shi jisman. Walal nur, haka ma haske shi ma ba a kira shi ma jism, duk ba a kira shi wannan. Da abin da ya kama da wannan, min malam yakun jussatun wa jasadan, wanda ke ba jussam da kuma jiki ba ne shi. Akan wannan ba shi inganta a kira mala'iku jisman a cikin lugar larabci. An bince wannan ko? Da ce li'annal mala'ika arwah, don mala'iku ruhi ne su.
An fahimci haka Allah ta'ala ya kira su fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Sai muka aika mata da ruhi daga gare mu, sai ya rikida zuwa gare ta ya zanto mutum mai kyakkyawan halitta, tsayayyen halitta, basharan sawiya. Fa arsalna ila ruhana, ruh Allah ta'ala ya kira, nazala bihi ruhul amin, ruhi amintacce sauko da shi. Nazal mala'ikatu fiha war ruhu, ruhu aka kira shi, ba a kira su jiki ba. Daka duk ruhu ba a kira shi jiki a wajen malaman lugha. Daka wannan mulaza ta farko ce. To har ila kuma bid'a ce a shari'a. Fa inna shar, domin shari'a ista'mala lafzul jism, ta yi amfani da lafazin jiki ne isti'mal lugha, irin amfanin lugha. Yanda ainihin ta'arifin aljism yake a cikin lugha haka yake a cikin shari'a, ba mun tsakanin su duka. Da haka Allah ta'ala ya ambaci lafazin ne aljism a cikin Alqur'ani a wurare guda biyu. Allah ta'ala ya ambaci haka lokacin da Allah ta'ala yake ba da labari game da ani Talut. Allah ta'ala ya ce inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilm wal jism. Allah ta'ala ya zaɓe shi ne a kawo kanku dukkan, sannan kuma Allah ta'ala ya ƙara mushi yalwa ta ilimi da kuma jiki, aljism kenan ko haka Allah ta'ala ya ambata. Sannan kuma Allah ta'ala ya ambata lafazi na ani aljism a cikin Alqur'ani mai girma lokacin da yake yin magana akan munafiqai, wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma liqawli. Haka Allah ta'ala ya ambata. Kaga a nan an kirayi jikin dan adam jism a wuraren guda biyu duka ake. Da haka ruhi kuwa da yake mala'iku ba jism ba ne, Allah bai kira su jism ba, sai kira su arruh. Su ku malamin ilmin kalam sai suka kira shi wai humul ajsam al-latifa an-nuraniyya lahum qudratun at-tashakkul ashkal mukhtalifa maskanuhum as-samawat. Kaga wannan a lugar Larabci ƙarya ne, a shari'a ma ƙarya ne. Da haka wannan ta'arifin kuskure ne, ba daidai ba ne. An bayyana wannan ko ba daidai ba ne duka ake. An namu lokaci yayi tun ɗazu mun ma shiga cikin lokacin tambayan ko mu dan tsaya nan wajen insha Allah zuwa gobe sai mu dora dai akan wannan qadiyar dan bata ƙare ba ko akan wannan ta'arifi na waɗannan yan bidiya da insha Allah. Tsaya nan da mun an tambayin ko saura mun ci shida ne ko an tambayin insha Allah.
Masha Allah. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsa albarka, sannan ya ƙara tabbatar da shi akan tafarki madaidaici, ya kuma ci gaba da amfani da mu daga abin da muke samu na ilimi daga gare shi. Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambaya ta ita ce, malam, menene hukuncin shafa mai na tsirowar gashin gemu ko saje da sauransu? Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairi tare da 'yan uwa musulmai baki ɗaya.
To wannan malamai sun saɓani akan shi. Wannan ya zo ne a cikin babin abin da malamai suke kiran shi at-tajmilu da kuma izalatul aib. A wannan babin yake. Duk wata halitta da take jikin ɗan adam ga al'ada bai dace ta zanto a jikin shi ba, ya halitta a gusa da ita min babi izalatul aib. Duk wata halitta ba ta jikin ɗan adam ɗin ba ce ba, haka Allah ta'ala ya halitta, an kawo ta dan jikin ya ƙara kyau, shi kuma wannan a cikin babu at-tajmil yake shi. Malamai sai suka kalli gemu ga ɗa namiji yana daga cikin cikan halittan shi. Wanda suka ce yana cikin cikan halitta, rashin gemu ga ɗa namiji aibi. An bin wannan ko? Ɗa namiji ya zanto bai da gemu aibi, ya koma kamar mace. Akwai mutumin da ake kiran shi amradu a Larabci, kusan shagiri? To shagiri irin wannan fuskan sumuli kamar na mace, ko alaman gashi babu. To irin yanda ake hukuncin mace yake kan yake na mace, shi ma yana kan shi. Yanda aka hana a keɓanta da mace, kai da mace ku keɓanta ko? To shi ma ana kan keɓanta kai da shi, ku biyu tare hakan. Dan yanda mace ke fitinuwa, take fitina ɗa namiji, haka shi ma ke fitinuwan Ɗa namiji shi ma haka ne. Haka shi kenan, to aibi kenan ko ana kallon shi ma kamar mace. Masu wannan fahimta sai suke ganin cewa babu laifi ka shafa mai dan gemu ya fito maka in baka da shi. Sai kafa hujja da hadisin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadisin mai kora da makahu da mai kuma da zabiya ko da kuturu, kai kuturu da makahu da mai kora kin. A gona ai gashin shi ne ke zuba bayan a yanzu mutum kan shi babu gashi, gashin baya fito, aibi. Kuma ya roƙi Allah, Allah ta'ala ya tsar da gashin nashi. Addu'a aka yi har ya fito din, a mishi addu'a aka taɓa gashin, gashin ya fito mishi. Ya wannan babu laifi. Wannan daga cikin masu wannan fahimta din akwai Sheikh Allamatu Usaimin rahmatullahi alaihi, yana ganin babu laifi mutum dan wannan izalatul aibi ne, ba tajmil ba ne shi, ba ado ba ne shi, aibi ne namiji ta babu ainihin gemu tare da shi. Ko suna ganin a ya bar shi hakan nan, haka Allah ta'ala ya halicce shi, ya bar wannan duka. Haka an yi dogon bayani akan wannan cikin littafin da ake shi Aljami'ul Ahkamul Lihiya, dunkulallen bayani, gamaman bayani akan hukunce hukuncen gemu. Ƙaton littafi ne shi, duk magana akan gemu duk an kawo shi a ciki. Na magana mace in gemu ya fito mata za ta aske ba za ta aske ba? Wasu suka ce ta aske, wasu suka ce kasa aske, a ta aske dan aibi ne mace na da gemu ko nan ma ana kanta mai ya ce aibo za ta aske. Shi kuma namiji in babu gemun ya shafa mai a jikin shi, wani babu laifi ake, wallahu alam. Amma babu laifi dan ya shafa mai din gemu ya fito mishi in yana tunanin tsaye da sunna, ba gayu ba irin na turawa ko in tunanin shi tsaye da sunna, in to kamalallen mutum namiji, wannan babu laifi. Amma in bai shafa ba, babu komai a kan shi. Amin, in bai sha ba ya zauna yadda Allah ya halicce shi, babu komai a kan shi. Amin, mutum wannan ko wallahu alam.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum. Malam, idan mutum yana cikin wanke fuska sai ruwa ya shigar masa ta hancinsa, sai ya ji ruwan a maƙogwaronsa, shin malam azuminsa ya karye kenan?
Da na farko dai shi sa malamai suke magana cewa ko na a cikin Iziya yana bayanin cewa duk da hadisi ma ya zo haka nan, wa balik fil istinshaq illa an takuna sa'ima, ka kai matuƙa wajen kuskuren baki da shaƙa ruwa sai fa in kana azumi. Haka nan mai Iziya tabbatar da wannan, idan mutum yana azumi zan kuskuren baki ko shaƙa ruwa wajen alwala, to kada kai matuƙa wajen kuskuren bakin, kada kai matuƙa wajen shaƙa ruwa. Gudun mene? Kada ruwan ya wuce mishi. An bayyana nuna kenan idan mutum ya wuce iyaka wajen shaƙa ruwan da kuskuren baki da gangan, azumin shi ya kare. In ruwan ya wuce ƙoƙorin shi, azumin shi ya kare, dan ganganci ne wannan. Don ku ta hanyar kuskure, to rabbana tu'akhidna in nasina aw akhtana. Dan to kamar mantuwa kenan da kuma kuskure. Dan to kamar wancan mutumin da ya ce sha yana azumi ya manta, cikin tun da azumin shi Allah ne ce da shi, Allah ya sha da shi. Wallahu alam ko.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da yawancin kwana. Malam, menene ingancin yin tahajjud a farkon Ramadan?
Eh, abin da yake aukuwa shine shi tahajjudi sallar dare ne, ko a ce tarawih. Shi kuma tarawih ana yin shi ne a Ramadana. Tahajjudi kuma kowane wata ana yin shi, ba Ramadana kawai. Tarawih kuma a Ramadana kawai ake yi. Qiyamul Ramadan shi ma a Ramadana kawai ake yi. Da aka siffanta tahajjudi da tarawih da qiyamul Ramadan da asham a wajen Hausa ko duk siffa ɗaya. Shi tahajjudi an fi son mutum ya yi shi kaɗai kuma a ɗakin shi, kuma cikin dare ake. Shi ko tarawihi an fi son a yi shi a cikin jam'i. Ƙiyamun Ramadan shi ne asham ko a yi shi a cikin jam'i, an fi son hakan. Sannan kuma sahabbai suna yin shi ne a farkon dare. Shi ma manzon Allah da yi a cikin kwanuka uku huɗu, farkon dare manzon Allah ya fara yi. Nura hadisin da ya zo a cikin Tirmidhi, ya zo a cikin Bukhari, farkon daren da manzon Allah fara yi, ya fara yin sallah ne ila aka ce misali zan kawo, an ƙara sallan tarawih din kamar 10 dare. A rana ta biyu aka ƙara sallan tarawih din kamar a ce 12 dare. A rana ta uku aka ƙara sallan tarawih din kamar a ce ƙarfe 4 dare a gama, ana ƙara jin dogon suran da ake. A rana ta huɗu suna jiran manzon Allah bisa fitowa don gudun kada a fardanta. Farkon dare manzon Allah ya duka. Da haka manzon Allah sai ya hana, sai kowa na sallah shi kaɗai. Har manzon Allah bar duniya kowa shi kaɗai ke sallar shi, tarawih shi. Haka ma Abubakar da ya haka mulki, kowa shi kaɗai ke sallar shi.
Da Umar zo farkon mulkin shi, kowa shi kaɗai sallan shi. Da ya ga duk a masallaci kowa na sallah shi kaɗai, karatun wannan shiga cikin karatun wannan, sai ce ah, ai illan da ya sa manzo Allah ce karmi a cikin jam'i ɗin nan, da ci a jam'i ce don gudun kada a yi wahayi kuma farilla. To wanda ake wahayin baya nan yanzu. Sai shawarar sahabbai mu haɗa su a bayan limami Ubay bin Ka'ab da sauran sahabbai, aka haɗa su a dinga sallah duka. Da kuma sahabban nan dukkan su farkon dare suke kayan su, farkon dare suke kayan su duka har al'adi. Yasa sai Umar da ya fito sai ya gansu suna ya ce ni'matul bid'atul hazi, madalla da sabon abu wanda ta akwai shi amma ba an yi shi yanzu, aka dawo aka yi shi a yanzu. Amma wanda suke kwanciya su yi ƙarshen dare ya fi akan farkon daren nan. Sabai dukkan ijma'in su farkon dare suke kayan su duka. Haka idan za ka yi tahajjud, kai tahajjud kai kaɗai a farkon dare. In kuma za ka yi jam'i ne kai a farkon daren. Wannan huwal aula, shi yafi misali kenan. Ban iya cewa masu yin tahajjudi a cikin Ramadana sun zo da bid'a, amma al'aula kai shi farkon dare. An bin Hanbal da mu taru mi sallah ƙarshen dare da mishi farkon dare wanne yafi? Yace amalin nasi ahabbu ilayya, aikin sahabbai da suke farkon dare nan na fi son shi. A ja dogon karatu aishi farkon dare na fi son wannan, dan shi sahabbai suka rayu akai suke duka. An fahimci wannan ko? Haka suke yi duka. Wasu ma suna ganin cewa idan kuka keɓance ba za ku yi tahajjudi ba sai goman ƙarshe, suna ganin bid'a daga cikin malamai. Abinda manzo Allah yake shine a goman ƙarshen nan yanda ya saba yin sallah haka yake, sai dai kan ƙara tsawaita karatun ne sama da na baya. Ba wai yanda kuke a yanzu ba. A yanzu in ƙarshen dare, goman ƙarshe ya zo, ba za a yi sallan ba sai ƙarshen daren. Ba haka manzo Allah yake bishi. Shi ƙarshen daren yana ƙara jin dogon karatu ne, shi haka manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Albani na ganin keɓance ƙarshen daren da tahajjud bid'a ne, da ma wasu daga cikin malamai suna ganin bid'a ne wannan abin da in kuma cikin Bada'ul Fawaid, Ibn Qayyim Jawziya ya kawo wannan dogayen bayani akan wannan qadiyar da ake. An binci wannan ko? Shi mana wallahu alam ko kan wannan. Amma wani zan kira mutum da suka yi sun aikata bid'a ba, amma ni na fi son aishi a farkon daren a ja dogon karatu. Huwa aula misali kenan ko? Wallahu alam. To shikenan, insha Allah zuwa gobe in Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya ko. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.